Idris. Ɗazu ya sauka daga kan mumbari, har yanzu na tabbatar ƙwaƙwalwansa ɗin yana daji. Ya zo ya ba da gudumawa ta mintoci kaɗan, saboda ganin yawan maluman da Allah ya azurta mu a wannan taro. Kowa ya sa albarkacin bakinsa, da fatan Allah Ubangiji ya mana jagora gaba ɗaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baicin godiya ga Allah da salati ga annabin rahama, muna matuƙar godiya ga Allah makaɗaici mabuwayi, wadda cikin ikonsa da yardansa ya kaddara haɗo mu a wannan gari ta Ga'anda. Muna matuƙar farin ciki ga Allah da ya nufe mu da haɗuwa a wannan rana ba don kome ba, don ainihin isar da saƙon Allah. Hakika yadda kuka gani, Allah madaukakin sarki ya azurta mu da ni'ima a arewacin Najeriya ko kuma a Afirka ko a ma duniyar musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya lulluɓa masa, ya masa arziki da aljannar Firdaus. Allah ya ɗayyaba zuriyarsa. Haka kuma malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah ya lulluɓe shi da rahama, ya gafarta masa kurakuransa. Kuma muna addu'a ga jagoranmu ta kasa a Sheikh Sani Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya yi masa gudumawa a cikin jagorancin da yake mana, Allah ya taimake shi, ya kare shi da kariyansa. Wannan tana gudana ne a ƙarƙashin jagorancinmu na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Jimeta. Muna roƙon Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa gudumawa, ya kara masa basira a jagorancin da yake mana a wannan jiha. Muna roƙon Allah dukkan jagororinmu daga sama har ƙasa, Allah shige musu gaba, ya tabbatar da mu akan aiki nan da Allah ya azurta mu da shi na raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika ‘yan uwa, sai mu kara godewa Allah. Wani Allah ya masa arziki da wani aikin shakiyanci, wani yanzu ya tara wani wasu tawagan mutane yana koya musu ta'addanci, wani kuma ya tara mutane ya gina musu gidan fasikanci suna fasikanci, wani kuma ya gina nashi yana ainihin zalunci, wani ma a jeji suka yi dandali suna ainihin kidnapping mutane. Kuma dukkansu bani Adam ne, kuma kowa aiki da kai a duniya shi kake wa kanka tanadi, shi zaka same shi gobe kiyama. Muna kara godiya da Allah ga Allah da ya fifita mu. Kun ga haɗuwar da muka yi, mu mun haɗu ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kira akan a tsaya akan gaskiya da Allah ya aiko manzonsa da shi, ita ce Qur'ani da hadisi da littafan fuqaha'u da ainihin ijma ulama. Mu ga cewa lallai mun riƙe wannan sunna mun tafi akai, domin ita ce hanyar da duk ɗan adam in ya rayu akai ya samu tsira. Don haka muna roƙon Allah ya taimake mu, ya mana arziki da jajircewa akan wannan akida. Sai dai ina jan hankalin 'yan uwa a kullum, innamal a'malu binniyati, kowane aiki da niyya ke tafiya, wa innama likulli imrin ma nawa. Kar ka yarda ka dubi inda ga anda yake. Wani yanzu na ga marasa ni daga Numan ya shigo nan, ku dubi daga inda Numan yake ya zo nan, akwai wasu suna gaba da su. An tattako ba don kome ba, an zo nan ne don ɗaukaka kalmar Allah, don tsare sunan manzon Allah, don yi wa Allah aiki. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kaga wannan yana daga cikin jihadi, ko da kai ba malami ba ne, idan ka biya ka zo nan kana daga cikin waɗanda suka fita jihadi. Don haka ƴan uwa, muna kira ga junanmu, lalle ne lalla mu kyautata niyyarmu, mu tabbatar da cewa muna kan dugaduganmu, muna yin wannan aikin nan ne bisa yarda da umarnin mahaliccinmu da karantarwar da manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Muna yi ne da kwaɗayin cewa Allah ya tausaye mu, ya mana sakayya da aljanna. Duk wanda ya rayu cewa ya zo a nan duniya a matsayinsa na ɗan adam, bai yi abin da Allah ya halicce shi domin sa ba, ya yi asara.
Domin kowane al'amari da kuka gani akwai makasudin halittansa. Don haka in kuka lura, Allah ya mana dabbobi, ya mana ainihin tsuntsaye, ya mana halittu daban-daban, ya yi duwatsu, ya yi giwaye. Amma sai Allah ya sanya ɗan adam shi ya ɗaukaka da Allah ce walakad karramna bani adam. Hakika an karrama ɗan adam, aka ba shi wa'annan duk abin da kuke ga a duniya, Allah ya ba ɗan adam dama a kansa. Ba dun kome ba, wa ma halaktul jinni wal insa illa liya'budun. To kai da aka halice ka aka yi maka waɗannan ni'imomi ba dun kome ba, Allah ya halice ka ne don ka bautata masa kaɗai, ka yarda da shi kaɗai ne mahaliccinka, kuma shi kaɗai ne abin bauta, ba za ka haɗa shi da kowa ba. Makasudin halittan ka kenan. Ya za ka yi bautan? Ya aiko jakadansa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mai ahlar na ce wallahi li muslim an yaf'ala fi'lan hatta ya lama hukumar Allah fihi. A matsayinka na musulmi, kar ka yarda ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah akan wannan. Ashe ko akwai bukatan mu bi duk inda karatu yake, duk inda ake karantarwa, duk inda ake wa'azi, mu ga cewa muna nan wurin mu ji me Allah ya ce, me manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ta wannan hanya kadai za mu samu garaɓasa, mu ga cewa mun samu kanmu cikin aljanna. Hakika lallai malam ya jarraba ni, kun san ni ba malami ba ne. Wallahi sai ku yi haƙuri da abin da ya sauka. Ganin ga manya-manyan maluma suna nan suna jina, muna fata inda na yi kuskure Allah ya gafarta mini. Abubuwan nan faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da ita. Aqulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimin kullu dhanbin innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Saka da alheri. Yanzu kuma za mu kira mai masaukin baki kuma.